إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 28 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 16 ga watan huɗu, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Alfiyatu Tauhid ta babban malami Ashek Muhammad al-Ethiopi. Yau za mu tashi albabun rabi'u. Na ga wancan sharhin ba sai mun dan karanta ba, domin na ga duk dai abubuwan suna da sauƙi ko? Eh, babu wani abu da ba sai mun dan ƙara dubowa ba. Za mu tashi yau albabun rabi'u, babi na huɗu. Shi kuma babun nan fi masaila mutafarriqatin, ƙarshen littafi ya zo, dan ƙarshen littafin ne. Sai ya ce shi kuma zai tattauna mana akan mas'aloli daban-daban. Mas'aloli zai ringa ɗauka na aƙida, an gane, daban-daban yana tattaunawa a kansu. Shine fi masaila, zai tattauna akan mas'aloli mutafarriqatin daban-daban. Yanzu al-fasl al-awwal, to kaga tunda an yi babi sai a ringa yin fasali fasali. Malai ya ce fasali na farko fi bayani aqidati Ahlus sunna wal jamaa. Kaga ai masaloli ne, zai ma bayani akan aqidar mabiya sunnar Annabi wal jama'atin da sabban Annabi fi alil baiti, a alayen gidan Annabi. Me aqida, an gane, Ahlus sunna wal jama'a ya suka ɗau Ahlul Baiti, me ainihin ra'ayinsu, me fahimtarsu, me aqidarsu akan Ahlul Baiti, Ahlus sunna wal jama'a. Akan haka zai tattauna mana. Da Allah zai maka bayani ra'ayi da fahimta da aqidar Ahlus sunna wal jama'a akan Ahlul Baiti. Su waye Ahlul Baiti? An gane ko? Me ya kamata ya Ahlul Baiti? Ina fata an gane me matsayin Ahlul Baiti a wajen Ahlus sunna wal jama'a, shine abin da zai tattauna ma. Malam ya ce summa Ahlul Baiti hum man harumat sadaqatun alaihim wa khaturimat أولاد جعفر عقيل وعلي عباس الهارث أهل الحلل زوجاته من آل بيته وهن زوجاته هنا وفي الدار المنن وأمهات المؤمنين أذهبا الرجس عنهن الإله واجتبا نزههن عن جميع الدنس لا سيما عائشة فقدسي برأها بعشر آيات غرر في سورة النور فنئم ذل فخر من آل بيته الذين جللا بهم كساءه الرسول بجلا وهم علي والحسين والحسن فاطمة ونسلهم أولو الحسن أشرف بيت حسبا ونسبا عليهم الرضا وكل النجبا ونتقرب بهم إلى إلهنا الكريم نرجو الأملا نزب عن أعراضهم ونبغض مبغضهم وقادعا قد نرفض أوصى بهم نبينا وشددا ومن أحبهم ينال رشدا ونتبرأ. Sai mu tsaya nan ɗin, bari mu ɗauko mu ji. Da shi ne mu tashi baiti na 700 da ainihin 70 ɗin ko? Bari mu ɗauko mu gani. Malam ya ce aƙidar Ahlus sunna wal jama'a a dangane da alayen baiti, alayen Annabi, shine summatu alul baiti. Sannan alayen gidan Annabi, alayen Annabi su wane ne alul baiti? Su waye alul baiti? To gashi nan zai fassara ma, sai ce hum, su ne man harumat sadaqatun alaihim, su ne wanda aka haramta sadaka a gare su. In za ka yi ta'arifi wa su waye Ahlul Baiti, su ne wanda haramun ne su sadaka.
Wa khaturimat su ne kai tsaye aka yanke, an yanke musu, an hana su, an gane, cin sadaka. In sun ci ma zunubi ne a gare su, ko kuma haramun ne ku ba su ma, sai dai kyauta. Ahlul Baiti kyauta ake ba su, hadiya ake ba su. Annabi baya cin sadaka. Za ga an kawo aka ce, ya Rasulullahi, wannan sadaka ne, ya ce bismillah ku ci. Da an ce wannan hadiya ne, ya ce to bismillah ku zo mu ci tare, sai ya dan tsakura ya ci. Da Allah ana ganewa? Hadiya shine ka ba mutum kyauta. Ita kuma kyauta ana ba wa mai kuɗi ma, ana ba wa sarki. An gane? Sadaka ko ba a ba wa mai kuɗi. Ka gane? Ba a ba wa sarki ko wani mutum babba mai daraja. Dan ka je ka ce wannan sadaka ne ma, ya ka wulaƙanta shi. Ka je gaban sarki mai martaba ka ce ranka ne ga sadaka, ba da ne za su casa ka, sai dai shi ya ma sadaka, sai dai kai ne matsiyaci ya baka sadaka. Da Allah ana ganewa? Amma ka ce ranka ne wannan hadiya ce na kawo ma, wallahi duk kankanta ta sai ya ga kimanta, in dai mutum ne mai kima shi ma, in dai mutum ne mai daraja, sai ya kimanta wannan alherin da ka kawo ma, ko da mafici ne kuwa. An gane? Mai araha, ka ce ranka ne wannan hadiya na kawo ma, sai ya ga kimanta. Da Allah ana ganewa? To Ahlul Baiti hadiya suke ci, ba sa cin sadaka. Su waye wanda in an ce Ahlul Baiti, su waye Ahlul Baiti wanda ba sa cin sadakan nan, aka haramta musu sadaka? Auladi Ja'farin, su ne ƴaƴayen Ja'faru. Wa Aqilin, su ne ƴaƴayen Aqilu. Wa Aliyin, su ne ƴaƴayen Aliyu. Abbasin, su ne ƴaƴayen Abbas. Alharisu, su ne ƴaƴayen Harisu. Wannan su ake ce Ahlul Baiti. Saɓanin ƴan Shi'a da suka ce alin gidan Annabi kawai su ne alayen Sayyidina Ali. Wannan ba fahimta Ahlus sunna ba ne, ba fahimtar musulmai musulmi na ƙwarai ba ne. An gane? Gangariyan musulmai Ahlul Baiti tun da kan sahabbai da wanda suka biyo bayan su, abin da suka tabanci Ahlul Baiti su ne ƴaƴan gidan nan guda wajen biyar: auladi Ja'farin, Aqilin, an gane, Aliyin, Abbasin, Alharisi, har Sayyidina Hamza ma ana sawa a ciki. Sayyidina Hamza amman Annabi, su ma da ƴaƴayen gidansa duk su ne Ahlul Baiti waɗannan. Amma in Shi'a suka ce alayen gidan Annabi kawai su ne ƴaƴayen Sayyidina Ali, a ƴaƴayen Sayyidina Ali ma kawai shine Husaini, ba ruwansu da Hassan, ba ruwansu da ainihin wato Zainabu, ba ruwansu da Ummu Kulsumu, ba ruwansu da Shawara. An gane? Husaini kawai suke tsarkakewa, suke bauta. Da Allah ana ganewa? Wannan ba daidai ba ne. In an ce alayen gidan Annabi waɗannan su ne wanda muka je Roma, duk gaba ɗayansu haramun ne su ci sadaka. Zaujatuhu min alil baiti, kai iyalan gidan Annabi, matayen Annabi, su ma suna da cikin alayen Annabi. An gane? In an ce ma alil baiti, to matayensa ma suna ciki. Zaujatuhu, matayen Annabi, duk Ahlus sunna sun tafi akan matayen Annabi ma min ali baitihi, su ma suna cikin iyalan gidan Annabi. Banda waɗancan guda biyar ɗin da muka faɗa ko guda shidan, ƴaƴayensa dukkansu, an gane, Ahlul Baiti ne, matayen Annabi ma Ahlul Baiti ne. Wa hunna, su kuma matayen Annabi ɗin nan da muke ma magana a kansu, zaujatuhu huna wa fi daril minan, duk matayen Annabi wanda Annabi ya aura ɗin nan, wanda har wanda suka yi matakaba, to matayensa ne a duniya da lahira. Matayensa ne a duniya, kuma Allah ya zaɓe su, matayensa ne a lahira. Kaga wani yakan zama, takan zama matarka a duniya, amma a lahira ba matarka bace, domin wata tana wuta. To shi Annabi Allah ya zaba mara, Allah ya fifita su, Allah ya kimanta su, Allah ya ɗaukaka matayen Annabi, su ne matayensa da ya zaɓa mar a duniya da lahira. Shine ya ce huna, kalmar huna a nan duniya, wa fi daril minan, da gidan baiwa, gidan alkhairi, gidan karamci, gidan sakamako, shine alminan, shine lahira. Kuna gane karatun? Sannan wa ummahatul mu'minina, kakan wata falala da Allah ya wa matayen Annabi, su ne iyayen muminai, iyayenmu ne muminai. Duk wani mumini matayen Annabi iyayensa ne, sai dan iska fasiki kawai. Ina fata an gane. Yan Shi'a, dan yan Shi'a su ba iyayensu ba ne, amma mu iyayenmu ne. Duk wani mumini, an gane, matayen Annabi ina daga ɗaukakar da Allah ya yi musu, an gane, iyayensa ne. Azabar rijisa, azaba a nan, azaba kawai saboda kasida ce yasa alif, ai ma'ana azhabala ilahu ar-rijsa lahunna. Allah ya tafiyar da kazanta, abin da yake lalata, an gane, wato mutuncin mutum shine rijisa. Allah ya tafiyar da shi daga gare su. An gane? Ba wata mace wacce ba tsarkakakkiya ba, ba wata mace wacce ba kamammiya ba cikin matayen Annabi, ba wata mace, ina fata an gane, da aka ce ainihin wato ɗaukakarta Da dangantakarta da martabarta ta tawaya, domin Allah ne ya tsarkake su, da bakinsa ya faɗa ce innama yuridullahu liyuzhiba ankum ar-rijsa, sai ce ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. Waɗannan matayen annabi ake nufi. Allah ne da bakinsa ya ce, an gane, matayen annabi Ahlul Baiti ne. Amma shauran sasan da Husaini, annabi ne ya sa su a cikin Ahlul Baiti. Amma su matayen annabi, Allah ne da bakinsa ya ambace su. Don wannan aya ana magana ne akan wa? Akan matayen annabi. Innama yuridullahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, so matayen sa ake magana kai. Lokacin da aka samu wasu fasikai Yahudawa da fajirai da munafikai sun taɓa Sayyida Aisha, sun taɓa mutuncinta, sun taɓa mutuncin gidan annabi, shine Allah ya tsarkake ta. Yace to ba ma ita ba, duk gaba ɗin tsarkakakku ne, duk gaba ɗayan su Allah ya tsarkake su. Wannan ɗaukaka ce da daraja a gare su. Yace azhaba ar-rijsa anhunna al-ilahu, Ubangiji ya tafiyar da ƙazanta daga gare su, ya tafiyar da zunubi daga gare su, ya tafiyar da duk wata ƙazanta da za ta take tauye ɗan adam, Allah ya tafiyar da shi daga matayen annabi. Wajtaba, ya zaɓe su, zaɓaɓɓu ne malam. Matayen annabi wajtaba zaɓaɓɓu ne. Nazzahunna, Allah ya tsarkake matayen annabi an jami'i danasi, daga gaba ɗayan ƙazanta. Kalmar danas, duk ƙazantar da za ta ainihin lalata ɗan adam, a ce ai mutumin banza ne, shi ake nufi da danas. Ba lallai ƙazanta irin ta zunubi ba, ba lallai ƙazanta irin ta dauɗa ba. Danas, a ce mutum ɗan iska ne, ai mazinaci ne, an gane da kyau ko, ai ɗan luwaɗi ne, an gane wannan. Ana faɗar wannan an lalata man nasaba ko an lalata man dignity ɗinsa, mutuncinsa da martabarsa ko. To irin wannan ƙazantar, an gane, Allah ya tsarkake mata yan annabi daga ita. Shine ma'ana addanas. Nazzahunna, Allah ya tsarkake su an jami'i danasi, daga dukkan ƙazanta. Kai la siyama Aishatu, kai ballantana ma Aisha daga cikin su. Faqaddisi, ya kai mumini ka tsarkake ta. Ita hasatan na daban Allah ya mata tsarkakewar. Saboda me? Saboda ita ce wacce ainihin Yahudawa da munafikai da kafirai suka haɗu suka ainihin ɓata ta, sai ka ainihin gaya suka yi mata ƙiran ƙarya na ƙazafi, an gane, wai ta yi lalata, ta yi zina, wai ya billahi. Shine a fito ma da karatun ƙuru-ƙuru da Allah ana ganewa. Shine to Allah madaukakin sarki kuma barraha, Allah ya tsarkake ta, an gane, ya barrantar da ita, ya kuɓutar da ita bi ashari ayatin, da ayoyi guda 10 gurar zaɓaɓɓu, fi suratul nur, suna nan a cikin suratul nur. Malai ya ce fa ni'ma zal fakhr, ai madalla da wani alfahari, duk matan annabi tsarkakakku ne. Shine bayan ya gaya amma dukkan su gaba ɗaya babu wacce ta taba iskanci, ka gane ko, babu wacce. Ya ma zai Allah madaukakin sarki ya ɗau mutanen banza, matan banza, ya raba wa annabi, ya aura wa annabi? Ko kai idan Allah yana ƙaunar ka, bawan Allah ne kai gangariya, Allah ba zai kaddara ma mace a ce mazinaciya bace, sai dai a ce ko mara haƙuri ce, ina fata an gane, ko a ce dai ba ta da kirki, ba ta da kyauta, ba ta da alhairi, an gane, akwai ta da fada, amma ba za a ce mazinaciya ce matarka ba, in dai kai ma din Allah ya kaddara matsarkake ne. Allah yana yi bayan Allah haka, an gane, ana sa ko matayen annabi Nuhu, an gane, da annabuwa da Annabi Ludu, ba ce aka yi mazinata ba ne, a kafirai ne, kin yadda suka yi da shi a matsayin su yadda su, an gane, annabin Allah ne. Ina fatan an gane ko, da haka aka rabu da su, amma ba cewa aka yi mazinata ba ne. Allah baya zaɓa wa bayan Allah nagari ya zaɓa ma mace wacce ba ta gari ba, ballantana annabawan Allah, ballantana annabin Allah. Dan Allah ana ganewa. To ita sai da Aisha, saboda fifikon da Allah ya mata, saboda ƙaunar da annabi yake mata fiye da kowa, sai suka yi nazarin to a cikin matansa wace ce za a ɗauka a ɓata ta da za ta fi damun annabi, da za ta fi damun ainihin al'ummar musulmai, da za a jagwalgwala a dugunzuma hankalin muminai. Haka akai, domin ɓatancin da aka yi mata ya tashi hankalin sai na Rasulullahi, ya tashi hankalin sai na Abubakar, masoyinsa na ƙarshe ko, ya tashi hankalin sai na Umaru, Usmanu, Aliyu da dukkan sabon annabi ma gaba ɗaya. An gane, har yanzu mu ma yana damun mu, har yanzu idan muka tana mu ma abin yana damun mu, an gane. To yasa ita kaɗai suka zaɓa. Sai yasa a nan ma ya ce to la siyama, to ballantana ita ma ta fi kowa tsarkakewa, ita ta fi su daraja da ɗaukaka. Sai yasa ya ce faqaddisi, ya kai ayyuhal muslimu, Ya kai mumini, kai ma ka tsarkake ta. An gane? Lallai bayan ka ce tsarkakku ne, to ƙara ware ta daga cikin su, ka ce to kuma Sayyida Aisha al-mubarra'a ce fa. Saboda wannan, in baka tafi da wannan akan aqidar ba, to kai ma ko kana kan aqidar wanda suka ce ainihin sun bata ta. An gane? Wanda kuma yanzu suke bata ta. An gane? Har yanzu yana daga munin aqidar yan Shi'a, kai ne baka san su ba. An gane da kyau ko? Karya yake siye ya ainihin ajiye a gidansa, ya sa sunanta Aisha, ita yake sawa Aisha, kuma ya yunwata ta, sannan ya rinka jibgata yana dukanta, wai dan ya huce a zuciyarsa, ya rinka jin sa'ida, ya rinka jin daɗi, wai ya ci mutuncin Sayyida Aisha. Kai, wannan wani irin addini ne? Na rantse da Allah, addinin yan Shi'a, malamai cewa suka ya linka da Yahudawa, yadda suke gaba da Annabi, suke gaba da Sayyidina Rasulullahi. Domin ita wannan dabbar dai, a takaicen takaicewa, wannan bakin zalunci ne ma. Domin ita wannan karyar ko da zamanin Annabi ba ta yi ba, ko ba haka ba ne? Balantana ce a'a ta yi zamani da Annabi, ko kuma a ce a'a ba Quraishi ya ce, ko a ce a'a yan Bani Tamimin ce, karyar ma ta ɓangaren Bani Tamimin ce, ko ba haka ba ne ko? Kaga sai a yi gaba da ita din ma. A nan fa Najeriya, a nan Kano ka ita, amma ka rinka yin wata ta kana dukan ta, wai dan me? Dan bakin cikin, wai ka rinka hucewa a zuciyarka. Allah, ana ganewa? Kaga wannan zaka gano irin bakin aqida, bakar aqida, an gane, da bakar kiyayya da suke wa ainihin wato Ahlus Sunna, da suke wa Sayyidina Rasulullahi, suke wa Sayyidina Sayyida Aisha. Sai sa wajibi ne a aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a, matsayinka na mumini gangariya, ka fito ka ce sharrin da aka yi Sayyida Aisha ƙarya ne, kazafi ne, wanda kuma duk ya yadda ya kafirta. Duk wanda ya yadda, saboda ayoyi ne guda 10 ba Qur'ani. Aya ƙwaya ɗayan ka ce baka yi ta Qur'ani ba, ka kafirta. An gane? Malamai, in ji Zamakhshari, cewa shi ya bincike Qur'ani kakaf tun daga Bakara annasi, ya ce bai ga inda ayoyin da Allah ya zafafa uquba, ya kaurara batu a kai, an gane, sai idan an taba shi, idan an ce Allah yana rada. Ina fata an gane, Allah yana jin zafi a nan wajen. An gane? Yace sai kuma inda aka taba Sayyida Aisha, ya ce a nan na ga Ubangiji yayi zafi. Shine sai da ya jero ayoyi guda 10 yana ta bayani, duk gaba ɗayan su kowace ɗaya tsarkaka da ƙara jaddada ƙarfafawa take da kafarta, an gane ko, da kafarta waɗanda suka aibata Sayyida Aisha da wannan mummunan batu. Shine guda 10 suna nan fi Suratul Nuri. Malai ce to fa ni mazal fakhr, madalla da wannan alfahari. Ba Annabi ne ya tsarka, hikimar Allah sai aka ce ba Annabi ne ya tsarkake ta da bakin sa. Annabi zai hau munbari ya ce, ya mu'mina, ya bayan Allah, Sayyida Aisha tsarkakekkiya ce, abin da ya gaya mata ƙarya ne, ƙazafi ne. Shikenan fa an gama. Duk mumini ya yarda, munafiki ne bai zai yarda ba. To amma saboda munafikan, kuna ji, ina fata an gane, ko ma za su yi suna surutu da wanda suke da ainihin munafunci a zuciyarsu, to ai daman dole ya tsarkake ta tunda yana son ta. Da haka za a ce, ko ba haka ba ne? Ai daman dole ne, ai dole ya kare ta. Sai yasa sai Allah ya ɗau gabaran shi zai tsarkake ta. Aka saukar da yadda aka wata guda ba saukar wa Annabi wahayi ba, kuma Annabi bai hau munbari ba, illa abin da ya faɗa na ƙarshe da abin yayi zafi, ya ce an zargi iyalina wanda tsarkakkiya ce a gare ni. An gane ko? Ya ce masoyiya ce a gare ni, tsarkakakkiya ce a gare ni. An gane? Kuma na ji zafi, na ji ciwo. An zargi wani sahabi daga cikin sahabbaina wanda tsarkakakke ne a wajena. An gane? Abin da Annabi ya faɗa kenan, ya ce wa zai ije min wannan sharrin? Shi ma Annabi ya damu. Kawai abin da ya faɗa kenan, shi kenan. Sai da aka yi kwana 30 sannan Allah ya saukar da waɗannan ayoyi na tsarkake ta. To don haka idan ka ɗau aya ɗaya ka ƙaryata ta, ka kafurta. Barra, Allah ya kuɓutar da Sayyida, ya yi sa ake ce mata al-mubarra'a, bi ashari ayatin, da ayoyi guda 10 gorar zaɓaɓɓu, fi Suratul Nur, a cikin Suratul Nuri. Fa ni'ma zal fakhar, malama dalla da wannan alfahari, babu kamar sa. Har yanzu ana karantawa mala, har yanzu, wanda wataƙila da bakin Annabi ne sai a ce ya ka tabbata taban hadisan Annabi, amma Qur'ani kana ɗauko Suratul Nur ya ka karanta. To kuma a yanzu su 'yan Shi'a, an gane da kyau ko? Eh, in ana son ka a tabbatar kai gangare ɗin Shi'a ne, yau ka shiga Shi'a sai ka zagi Sayyida Aisha, sai ka zagi Sayyidina Abubakar. Su a wajensu shine ka shiga Shi'a, sai ka barranta da waɗancan. An gane? Sai ka zagi Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, na fata an gane, sai ka zagi Sayyida Aisha da Hafsa, to sannan za a yi ma rijista kai ka samu cikakken ɗan Shi'a. Wannan shine ka'ida Shi'a. Allah ya kare mu. Min ahli baitihi, Mana ya ce yana daga cikin alayen gidan Annabi, duk su muke jero ma. An gane? Allazina jallala bihim kisa'ahu rasulu, sai ka ɗauko rasulu shine fa'ilin. Allazina su ne waɗanda jallalar rasulu bihim kisa'ahu, wanda Annabi ya ɗauko bargonsa ya lulluɓe su, to su ma sun shiga. Wato a nan Annabi ya yi marmaza ne dan kada wani ya ɗauka waɗannan ba su daga cikin iyalan gidansa, domin abin da ya faɗa a hadisi ya ce ali Ja'farin wa ali Aqilin wa ali Aliyin wa ali Abbasin wa ali Al-Harisi. Annabi ya ce waɗannan iyalan gidana ne. Ga Qur'ani ya zo ya ƙara tabbatar da matayensa ko ya ce su ma ahlul baiti ne. To sai Annabi ya sa Hasan, ga su shine Aliyun wa hum Aliyun, su ne Sayyidina Ali, wal Husaini da Husaini, wala Hasan da Hasan, Fadima da Nana Fadima. An gane? Aliyu, Hasan, Husaini, Fadima, hudun nan sai Annabi ya ɗauko bargo, ina fata an gane, ya zaunar da su, shi ma yana ciki, sai ya lulluɓe su, sai ya ce waɗannan su ma suna daga cikin iyalan gidana, waɗannan suna daga cikin iyalan gidana. Dan haka wanda yake tunanin ba su daga cikin iyalan gidansa, shi ma to ya marmaza ya dawo ya gyara tunaninsa, shine ma'anar karatun. Amma yanzu waɗannan 'yan Shi'a sukan ɗau waɗannan kaɗai su ce su ne iyalan gidan Annabi, wanda Annabi ya ƙara sa su a cikin bargo ne, an gane, kamar yadda malamai suka faɗa a hadisin, don ya ƙara fito da su, ya ƙara nuna wa al'umma ƙimarsu da darajarsu, cewa su ma fa suna daga cikin iyalan gidansa, kada wani ya ce zai fitar da su. Dan Allah kuna ganewa? Shine ma'ana da malamai suka faɗa da Annabi yayi wannan jallala. Shi yasa a nan malam ya ce min ali, kaji ba? Dan haka duk magabata suka fahimta, jamhurin malamai, min ali baitihi, suna daga cikin iyalan gidan Annabi, allazina jallalahumur rasulu bihim kisa'ahu, wanda Annabi ya lulluɓe su a wannan bargon nasa. An gane? Wanda har Ummu Salama ta taho za ta shiga, ya ce ake ma iyalai na ce, ake matata ce, waɗannan ma ina sa su ne dan a fahimci iyalan gidana ne, amma ke ai tuni ba wuri iyali na ce, kina daga cikin iyali na, domin mutum matarsa iyalinsa ce, matarsa tana daga cikin ahlul baiti. Waɗannan ina ƙara saka su ne dan a ƙara fahimta. Haka Annabi ya gaya mata. Malam ya ce wahum su ne Aliyun, Sayyidina Ali, wal Husaini da Husainu, wal Hasan da Hasan, Fadima da Nana Fadima, wa nasaluhum da ƴaƴayensu, ƴaƴayensu har tashin alkiyama. A yau inda ƴaƴayen Hasan da ƴaƴayen Sayyidina Husaini, an gane, dan su ne dai ƴaƴayen Sayyidina Ali da za su cika da haihuwa ko, to su ma suna daga cikin ahlul baiti. Dan haka har yau har gobe in ka ana neman su ya ahlul baiti, nasluhum, an gane, ƴaƴayen waɗannan. Kaga kenan ƴaƴayen yanzu Hassan da Husaini za mu ce, don su ne wanda suka wanzu a duniya. Da Allah ana ganewa da kyau ko suka ci gaba da ƴaƴaye, to ƴaƴayensa har yanzu ahlul baiti za mu ce musu. Ulul hasan ya ce waɗannan ma'abota ainihin matsayi ne masu daraja. Waɗannan abin da Sayyidina Ali, Hassan da Husaini da Nana Fadima, ahlul baiti gidan Annabi, waɗannan malam ma'abota ɗaukaka ne, ma'abota daraja ne. Asharafu baitin, su ne mafi ɗaukakar gida, an gane, hasaban a wajen ɗaukaka, wa nasaban da nasaba, duk duniya ba wanda ya fi su daraja. Iyalan gidan Sayyidina Rasulullahi shine ƴaƴayen Hassan da Husaini, duk duniya ba wanda ya fi su daraja, ba wanda ya fi su nasaba maɗaukakiya, babu. Asharafu alaihim rida, Allah ka yarda da su, shine alaihim rida. Fa kullun nujaba, kowane ɗaya daga cikin iyalan gidan Annabi nujaba, ai jam'i ne na nujaba'u, jam'i ne na najibu, ai nujaba zaɓaɓɓu ne, fiyayyu ne a wajen Allah. An gane, in dai musulmi ne, in dai musulmi ne, sai dai in ba musulmi ba ne, in dai mumini ne, musulmi ne, to maɗaukaki ne, mai daraja ne. Wa nataqarrabu bi hubbihim, to mu ahlus sunna wal jama'a, mu musulmai muminai ahlus sunna wal jama'a, wa nataqarrabu, muna kusantuwa, ila ilahina, zuwa wajen ubangijinmu, bi hubbihim, da son su, san ahlul baiti gaba ɗayan su, tun daga ali Jafarin wa ainihin ali Aqilin wa Aliyin wa Abbasin wa Harisi wa azwajuhu, an gane, wa Aliyun wa Hasan wa Husain wa Fatima, duk gaba ɗaya waɗannan su ne in ka an ce ahlul baiti. Ana ganewa? To muna kusantuwa zuwa wajen Ubangiji da son su, ma'ana son su ibada ne.
An gane, idan ka so su da gaske dan Allah ka so su ko, to za ka samu kusanci a wajen Allah. Shine wa nataqarrabu, muna kusantuwa, ila ilahina, zuwa Ubangijinmu, bi hubbihim, da son su. Wa nataqarrabu bi hubbihim, muna kusantuwa da son su, ila ilahina, zuwa Ubangijinmu, alkarimi, mai karamci. Narjul amala, muna ƙaunar shiga aljanna da son ainihin Ahlul Baiti. Shine ma'ana narjul amala. An gane, narjul amala, muna ƙauna, muna fata, muna neman mu shiga aljanna da son su. Duk wanda yake ƙaunar su, yake son su, to ana sa ran ibada ne, aiki ne da zai sabbaba ma shiga aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna da son su. Sannan na zubbu an a'radihim, muna kare mutuncin su. Shine aqida Ahlus sunna wal jamaa, muna kare mutuncin Ahlul Baiti. Wa nubghidu mubghidahum, muna gaba da duk wanda yake gaba da Ahlul Baiti, muna son duk wanda yake son Ahlul Baiti. Ana ganewa? Muna kare martabarsu da kimarsu da mutuncinsu. Duk wanda ya taɓa mutuncinsu, sai inda ƙarfin mu ya kare. Sannan muna ƙin wanda yake ƙin su. An gane? Qad narfidu wa qadihan, qad narfidu, duk mai su kansu. An gane shi kuma muna ainihin wato gudunsa, muna gaba da shi, muna korarsa, muna fatattakarsa daga inda muke, daga inda muke, duk inda suka zo inda muke. Ina fata an gane. Narfudu shi zaka fara ɗaukowa. Qad narfudu qadihan, qadihan mafa'ulun bihi ne muqaddaman, an fara gabatar da shi. Ai qad narfudu qadihan, an gane, muna kora, muna gaba da dukkan mai sukan Ahlul Baiti. Duk mai wannan shine bayani yake ma akan aqida Ahlus sunna wal jamaa. Domin awsa bihim nabiyuna wa shaddada, faman ahabbahum yanalu rashada. Awsa bihim nabiyuna, annabi mu ya mana wasiya da akan mu kula da Ahlul Baiti, mu kiyaye martabarsu, mu kiyaye mutuncinsu, mu kimanta su. Wa shaddada, ya ma shaddada, ai ya tsananta a hadisin da ya zo a Muslim, wanda za mu karanta shi a sharhi. Faman ahabbahum, duk wanda ya so Ahlul Baiti, yanalu rashada, wallahi zai samu shiriya. In kaga mutum yana son Ahlul Baiti, to shiryayye ne, kuma zai samu shiriya. In kaga yana kin su, batacce ne. Ina fata an gane. Eh, ya rabu da Allah. Wa natabarra'u, sannan muna barrantuwa, minan nawasibi, daga khawarijawa wanda suka dasa gaba ga Ahlul Baiti, Sayyidina Ali, an gane, da Sayyidina Husaini da Sayyidina Hassan, su suka kashe su ma, khawarijawa kenan. Sai su daga an ce ma annawasibu, an gane, masu gaba da Ahlul Baiti kenan, wanda har yanzu akwai su, khawarijawa kenan. Duk masu gaba da Ahlul Baiti, to muna gaba da su. Su annawasibu a nan su ne al-khawarij, khawarijawa. Su suka kashe Sayyidina Ali, su suka kashe Sayyidina Hassan, su suka kashe Sayyidina Husaini. Dan Allah ana ganewa? Eh, ahalin gidan Annabi suka bi suka karkashe su wajen mutum 30. An gane, a Karbala a duk su suka yanyanka su. To muna gaba da su har yau har gobe. Da za mu ga masu gaba da Ahlul Baiti, muna gaba da su, kuma za mu yake su. Kai wa kullu shani zawil manasibi, mana ya ce kai duk mai gaba da mabota daraja da ɗaukaka, shine Sayyidina Ali da ahalin gidansa. Ahlul Baiti su ake kira zawil manasibi, mabota daraja, mabota ɗaukaka. Kai wa kullu shani, ma ma'ana shani gaba, an gane, shani'in kenan, an gane, an gane. Gayi can me a cikin inna a'tainaka al-kautsar ko fasalli rabbika inna shani'aka, shine wa kullu shani, inna shani'aka huwa al-abtar, shani'aka makiyinka. Wa kullu shani zawil manasibi, da duk mai gaba da ma'abota darajar can, ma'abota ɗaukakar can, su ne wa Sayyidina Ali, Ahlul Baiti. Duk mai gaba da shi muna gaba da shi, kuma mun barranta da shi, ba mu ba shi. Kaza kala na galubihim, haka na yana daga aqidar mu Ahlus sunna wal jamaa, kuma ba ma zurfafawa mu tsallake iyaka wajen ƙaunar su. Iya inda aka ce mu kaunace su nan muke tsayawa, ba ma tsallake iyaka, an gane, a wajen ƙaunar Ahlul Baiti. Fanadda'i, ga tsallake iyakar, ga misali daga misalan tsallake iyakar. Fanadda'i ismatahum, mi da'awa mu ce su ainihin wato kubatattu ne ga barin sabo. In Shi'a ina daga cikin aqidar su, an gane, sun ce dukkan Ahlul Baiti, shine Sayyidina Ali da Hasan da Husaini din, an gane, a wajensu da ƴaƴayen Husaini ma'asumai ne, Martabarsu ɗaya da annabawa, shine ma'ana al-isma nan, ba sa sako ko kaɗan. An gane wannan? Duk mutumin da ya ce ahlul baiti ma'asumai ne, to yayi guluyi a san su, wannan kuma haramun ne. An gane? Mu ba su siffar da aka ce a ba su, kada mu ba su siffar da ba ce a ba su ba. An gane? Wace siffa ce? Mu ce lallai ƴan iyalan annabi ne, ƴaƴan annabi ne, annabi ya fi kowa ƙaunar su da son su. Da haka mu ma mun fi kowa ƙaunar su akan dukkan shauran al'umma. Na fata an gane ko? Muna ƙaunar su, muna ganin ƙimar su, muna ganin martabar su. Da za su zo inda muke, duk inda muke, za mu karrama su fiye da yadda za mu karrama kowa, za mu girmama su fiye da yadda za mu girmama kowa, za mu kyautata musu fiye da yadda za mu kyautata wa kowa, matuƙar mun tabbatar iyalan gidan annabi ne. Wannan shine abin da aka ce mu musu. Amma kada mu yi da'awa mu ce mu girmama su, mu ɗaukaka su, mu kwanta mu rinƙa musu sujjada, muna shafar ƙawahuwan su, muna cewa su masumai ne, annabawa ne, ba sa sabo. Kadina ahlul bid'ah, ya ce kamar addinin yan bid'a, su ne yan shi'a. Yan shi'a ne wanda suka ɗaukaka su ɗaukakar da ba ce a ba su ba, har suka ce ma suka yi da'awar sayyidina Ali ma Allah ne. Akwai wanda suka ce annabi ne, akwai wanda suka ce Allah ne, akwai wanda suka tawo shi kan sayyidina Husainin Allah ne. An gane? Har yanzu zaka ji ma suna kiransa idan sun shiga masifa da bala'i, Hussein, labbaika ya Hussein suke cewa, ya Hussein, ya Hussein. Kai, har yanzu irin yaƙin da ake kai musu Iran ma, an gane, na bala'i, na zazzaga musu wuta da ake yi, idan an sako ihunsu da suke ji, zaka ji Husaini suke kira. An gane? Zaka ji suna dukan ƙirji suna ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, kai musu agaji, kai musu ɗauki. Kaga wannan shirka ne. Dan Allah ana ganewa, Allah ya tsare. Suwaye ahlul bid'ah? Ga sanan ya ƙara fassara ma, sai ya ce dariqatul rawafidul gawiyya, shine hanyar rafidawa wanda suke gaba da sahabban annabi, algawiyya batacce, ba ma kan tafarkin su. Alhaqidina, masu gaba da sahabban annabi, wanda suka kudirce gaba da su. Fasidi aqawiyya, masu mummunar aqida akan sahabbai, zuciyarsu mummuna ce akan sahabbai, suna gaba da sahabbai, su shi'a rawafida, rafidawa. Wacce ce shi'a rawafida? Masu zagin sahabbai. Duk mutumin da kaje yana zagin sahabban annabi, an gane, dan shi'a ne rawafidi. Aqidar su ahlul baiti, an gane, ma'asumai ne, tsarkakakku ne, ba sa sabo, alloli ne a wajen su, daraja ce ta ƙarshe, jinin Allah yana gudana a jikinsu. Haka suka ƙudurce. Narfa'u muhsinahum, wannan yana daga aqidar mu ahlus sunna, muna daga darajar mai kyautatawa daga cikin ahlul baiti. Ahlul baiti, idan aka samu bawan Allah mumini musulmi, an gane, mai kyawawan ayyuka, to muna ɗaukaka darajarsa ba duk inda muka gan shi yafi kowa daraja a wajen mu. Wa man asa, daga cikin ahlul baiti, idan muka ga mai sabo wanda baya biyayya ga Allah, shi kuma mai sabo ne, narwi bihi qaulan nabiyil mu'tasa, muna karanta masa, muna rawaito masa faɗin annabi abun koyi. Sai mu rawaito masa hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce mu karanta masa, shine iz qala ma ma'anahu man ba da bihi amaluhu lam yantafi bihi nasbahu. Wannan hadisin muke karanto masa. Sai mu karanto mara hadisin da ya zo a cikin Sahihu Muslim. An gane, da annabi ya ce man an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah kala ya ce kala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan. Ga can kun budo, na budo ne, ga can a ƙarshen feji, kun budo, ga can a ƙarshen feji, feji na ainihin ɓangaren nan ainihin hagu, gashi can ya ce an Abi Hurairata ainihin ya ce haza isharatu ila hadisi Muslim at-tawili, hadisi ne na Muslim dogo dogo, ga can a ƙarshe, ga can kaka budo, ga can, yawwa, ka gan shi ko? Yake cewa ana Bi Hurairata kala kala Rasulullah, annabi ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan, wanda ya yaye wani bakin ciki, min kurabi duniya, daga bakan ciki ga wani mumini. Wani mumini ne yake fama da damuwa, yake fama da bakin ciki, sai ka yaye mar wannan damuwar daga cikin bakan cikin duniya. Na fasallahu anhu kurbatan, Allah zai yaye mar bakin ciki shi ma, min kurabi yawmil qiyama, daga bakan cikin ranar alkiyama. Wannan dage-dagen da ya dogo ne. Wa fihi, na mahallin karatun, wa man ba da bihi amaluhu to lam yusri bihi nasbuhu. Iya nan kai za mu rinka jawo dukkan wanda muka san, an gane, dangin annabi ne, ahlul baiti ne, jikan annabi ne, muka gan shi ko mai saban Allah, Ba ainihin gangariyar mumini ba ne, an gane, yana sabon Allah. Ya mu ce to ka sani ga abin da annabi ya ce. Annabi ya ce wanda aikinsa ya jinkintar da shi, to nasabar safa ba za ta yi garaje ta shigar da shi aljanna ba. Kar ka ɗauka kai dan iyalan gidan annabi ne, an gane, jinin annabi ne, ba kai aiki nagari ba, kar ka ɗauka za ka shiga aljanna, kar ka ɗauka za ka samu daraja da ɗaukaka. Wannan hadisin annabi ya faɗe shi ne ga dukkan kowaye da zai alfahari da nasabarsa, babansa malami ne, babansa waliyi ne, babansa mai biyayya ga Allah ne. Biyayyar babanka daban, an gane, walittakarsa daban. Kai ma sai ka yi aiki na gari, in ba haka ba za a ce a ai babanka maɗaukaki ne, mai daraja ne, mai biyayya ga Allah ne, zo ka shiga aljanna. Ba za a yi ba. To wai masu kyautatawa daga cikin Ahlul Baiti, mu'minansu, malam, mu karrama su, mu girmama su. Masu sako daga cikin su, dan yanzu akwai wani sharifi da na sani, ana ce masa sharifi, amma duk sanda aka tara sallah za ga ya bace. Ban taba ganin yin sallah ba wallahi. Wallahi za ga ya bace, an gane, za ga yana wani gadara, ka ga yana faɗan maganganu gabar gabar. To ba to wannan bai kamata ka zo wani kimarsa ba, bai da wani kima, bai da wani mutunci, an gane. Kuma yana da kyau a yi man nasiha, a ce ka sani kai idan Ahlul Baiti ne na gaske, an gane, to ga abin da annabi ya faɗa. Annabi ya ce ka sani duk wanda aikinsa ya jinkirtar da shi bai samu damar shiga aljanna ba, kar ka ɗauka nasabarsa za ta yi gaggawa ta shigar da shi aljanna. Hadisin da ya kamata mu gaya maka kenan. Da Allah kuna ganewa? Shine ma'ana iz qala ma ma'anahu man bata bihi amaluhu lam yantafi bi nasabihi. Kaji ba hadisin nan za mu rinka tuna masa, mu ce ga abin da annabi ya ce, kai ya kai mai da'awa, ko kuma ya kai da kake cewa kai Ahlul Baiti ne, kai dangin annabi ne, to inda gaske dangin annabin ne kai, annabi ya ce mu tunasantar da kai, kar ka ɗauka nasabarsa, nasabarka ga annabi za ta ainihin shigar da kai aljanna. Haka annabi ya fito a ainihin Ka'aba, an gane, ya kirawo dukkan iyalan gidansa, ya kirawo Bani Hashim, Abdu Munafin, ya ce ke hatta ya Fadima, yana na Fadima, ki ba Allah, ki tsoron Allah, wallahi miki ba Allah ba ranar alkiyama ba zan amfana miki da komai ba a matsayina na annabin Allah. Kada ki ce dan ni babanki ne zan amfana miki da shi. To ballantana kai jikan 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 jika, ina fata an gane. Sannan kuma ka zo kana saban Allah, ka rinka gadara ya ce ai babana annabi ne, an gane, ni jikan annabi ne. To sai a koya mar ga abin da annabi ya faɗa. Wa mallahu ijtama'a dibun nasabi wal amalu salihu haqqan ijtubi. Yace ko dukkan Ahlul Baiti, iyalan gidan annabi da aka samu ya hada tsarkakakkiyar nasaba, aka ce jikan annabi ne na gaske, sannan wal amalu salihu, ya hada aiki na gari, haqqan ijtubi, kai wannan Allah ya zabar, wannan fiyayye ne, mu kuma za mu girmama shi, za mu ɗaukaka shi sama da yadda duk kake tunani, amma ba za mu ba shi darajar da ba a ce a bashi ba. Shine ba za mu ce man masumi ba, ba za mu ba shi irin wannan daraja ba, amma ba a cikin jama'a duk inda zo za mu keɓe guda, mu jawo shi, mu karrama shi, mu girmama shi. In ana alheri, alherin da za mu yi mar iyalinka na kowa, girmamawa iyalinka na kowa. Da Allah ana ganewa, kamar yadda Zaid bin Sabitin yayi ko Abbas, an gane, Ibn Abbas amman annabi, an gane, ya ga ya fito, malamin sa ne, ya kwashi karatu a wajensa, sai ya zo ya maɗan madafi, ya riƙe mallaka kafa. Ba haka ake wa malamai ba, ai musu dan madafi a shige gaba, ana karrama su, ana girmama su, an gane. Ya ce maza maza, ya ce haka annabi ya umarce mu da miwa malaman mu. Shi kuma ya ce to miƙo hannunka, miƙo hannunka. Ya miƙo, shi kuma ya karɓa, ya sumbanta, ya sumbanta, ya ce haka aka ce mu kuma mu girmama ku, mu karrama iyalan gidan annabi. Saboda haka mu karrama su, mu girmama su, an gane ko, saboda yadda ake girmama kowa. Da Allah ana ganewa, mu kyautata musu waɗanda suka haɗa abubuwan nan guda biyu. Gashi dangin annabi ne, sannan wala amalu salihu, ga aiki nagari da ya haɗa, haƙƙan ijtubi. To lallai wannan Ahlul Bait Allah ya zaɓar, Allah ya bibita shi. To a nan za mu tsaya, Allah yadda Allah kaddara mana sati mai zuwa sai mu dan ƙara bin ainihin sharhin hadisin, hususan wancan hadisi da annabi ya zakarar da mu. Yana da kyau in Allah yadda ausa bihim nabiyuna ɗin nan, sai mu ɗauko wannan baiti, sai mu ɗan karanta sharhin sa da ya ce annabi ya yi mana wasiya akan iyalan gidansa. To wannan wasiyar yana da kyau mu karanta ta. Hadisin Imamu Muslim ne da ya rawaito. In Allah ya yarda sati mai zuwa za mu ɗan tattauna shi, ko da za mu ci gaba, tunda waɗansu na ga baitutukan duk sun fita, ba sai an bi sharhin sa ɗaya bayan ɗaya ba, an gane ko. Amma baitin da ya kamata a ɗan ƙara bayani a kai, saboda ya zo da wani ayoyin Alƙur'ani ko.
Ko wani hadisi ina ganin yana da kyau mu karanta shi don mu ƙara fahimtar sa, hususan wannan wasiyar da kama Rasulullahi yawman fina khatiban bima in yud'a humman. Sati mai zuwa za mu dan taba insha Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ka yafe mana, Allah ka jibanci lamarin mu. Jama'a, jiya an ɗaura auren nan cikin ainihin wato farin ciki da murna, illa na ɗan jawo shi kaɗan da ban gan ku ba, kuma ne muku uzuri da cewa ba Asabar bace, ba Lahadi bace, saboda Asabar ce da Lahadi zan gan ku, tunda Laraba ce. Abin da yasa na ce ban gan ku ba, a da ba ku ɗauke ta a matsayin yata ba ko ƙanwata. Inda yata ce haka za ku yi ɗakaka duk ku zo. To da ita ɗin da yata, wallahi ne haka nake ta gani, haka nake kaddarawa. To amma kuma sai ne muku uzuri, daman kaga sun ce Laraba, da Asabar ne ko Juma'a ne ba mamaki a yi ɗakaka duk mu cika. To amma alhamdulillah, kamar da mu ma muka hikima muka ce bayan azhar haka shine al'umma sannan shigo masallaci. An gane, muka ce jama'a da Allah minti 5 ku dan saurara, za a yi ɗaurin auren wasu bayan Allah. Shikenan kuwa, akalla mun samu sahu uku aka zauna ko aka yi haka sun zama shaidu. An gane, haka aka yi. Kuma cikin ikon Allah ba su ma iso ba, amma ƙwaya ɗaya ya zo wanda shine kanin babansa, kuma shikenan alhamdulillah ya zama waliyi. Shikenan aka ɗaura auren. Bayan an gama, to kuma daga cikin ainihin uwar gidata, an gane, wanda nake kaddarawa malam jaruma, jaruma ce, jaruma ta ce, yanzu haka tana can. An gane, dan ko ni ba zan iya ba kaza nan, wallahi malam, wallahi ni ba zan iya ba gaskiya. Na kaddara jaruma ce, wallahi na jinjina mata. Da ita da wata baiwa Allah, ita ma malama ce daga cikin malamai na nan da suke koyarwa, sannan da wata baiwa Allah, su uku haka suka ɗauka aka cusa su a motar nan malam. Bayan an loda kaya a motar malam, aka danna tafiya ta awa 4, sai ƙarfe 9 na dare zuwa 10 suka je garin nan, tun ƙarfe 3. Akwaye sun sha wahala, sun ce hanyar ba ta da kyau. Wannan hidima da shauran bayin Allah duk da suka kawo agaji da taimako, gaskiya an yi, wallahi mun yi farin ciki sosai kuwa. An gane da kyau ko, da mata, an gane, da maza, da ita din, an gane, da mu din. Wallahi baiwa Allah nan malam an kyautata mata daidai gurgurdan iko malam. Hakan nayi farin ciki ta rinka jin mu ɗin nan ƴan uwanta ne musulmai. Ina fata an gane, ƴan uwanta ne yayin da ba ta da kawa malam. Waɗancan kafirai ne sun rabu da ita, ita kuma ta zaɓi musulunci. Kai, Allah ya tabbatar da ita musuluncin nan. Ya Allah, Allah ka duba musuluncinta, Allah ya duba ya dafa mata ya taimake ta. Addu'ar da zamu yi mata kenan. Kuma wallahi duk tasa ta san da aka yi duk aka samu garau, wanda a ranar da ya zo, a ranar muka je a yi, aka samu DAA ne genotype ɗinsu, wancan na HIV shi ma ga samu garau. A ga duk abin da ake burin na malam ya tabbata. Saboda haka mune musu kyakkyawan fata. A yanzu haka suna can, muna sa rai kamar yadda yanzu mun waya da ita nake cewa ƙarfe 8 ku danno. An gane, kar ku ce sai kun kai rana, ku ce sai dare za ku taho. An gane, to Allah yadda ya kai su lafiya ya dawo mana su lafiya. Gaskiya jarumai ne wannan matan, wallahi ina jinjina musu. Allah ya saka musu da alkhairi, ya saka wa bayan Allah duk da suka kyautata, suka ainihin wato ba da gudunmowa, aka karrama ta, aka girmama ta, ita ma ta ji daɗi malam aka kai ta. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah gaba ɗaya ya saka mana da alkhairi, ya sa mu ma sanadiyar alkhairin mu ne da Allah zai kwarara mana, an gane, da buɗi, ya zama sanadiyar shiga aljannan mu. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka biya mana bukatun mu. Allah ka san bukatun mu, domin kai ne al-awwalu wal akhir wal zahir wal batin, wa anta bi kulli shay'in alim, wa anta bi kulli shay'in alim. Allahumma anta ganiyyun karim, Allahumma anta ganiyyun karim, Allahumma anta al-barru rahim, Allahumma anta al-barru rahim, Allahumma anta ganiyyun halim, Allahumma anta al-ganiyyu dhur rahma. اللهم استغنيت عنا وأنت غني كريم. اللهم استغنيت عنا وأنت غني كريم. اللهم استغنيت عنا وأنت غني كريم. اللهم فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، أغننا من الفقر، أغننا من الفقر، أغننا من الفقر، أقض عنا الدين وأغننا من الفقر، وأمتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا في سبيلك، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الرقي.